Shi gwamnan ya gane, gwamnan Neja ya fahimci karatun sarai, ya gane karatun.
Ya gano karatun, ya gane karatun. Mugu, wallahi ya gane karatun, wallahi ya gane, wallahi ya gane, wallahi ya gane.
Abin da yake faruwa a garin Neja kwanan nan, kowa ya ga mai girma gwamnan Neja, Allah ya saka masa da alkhairi, ya fito ya yi jawabai a taro. Ina tsammanin ko sarakuna da malamai ya haɗa ne, Allahu alam. A cikin jawabinsa ya yi bayani, kowa ya gani a social media, cewan waɗansu da kalmar Lakurawa, haka ya faɗa, wasu mutane Lakurawa sun shigo gari suna hana mutane karanta Salatul Fati. Ya ce to kuma abin mamaki, in ma kai baka Salatul Fati, an ɗaura auren uwarka da ubanka da Salatul Fati. Wallahi abin da ya faɗa gaskiya ne, abin da ya faɗa gaskiya ne. Mutum ko baya Salatul Fati, an ɗaura auren uwarsa da ubansa da Salatul Fati. Sai dai zaka zama ɗan zina, ka je ka kunce auren, ka ce auren bai yi ba, eh, ka shedantar da kanka. To wannan kuma wani karatu ne daban, amma dai haka ne. Kuma duka malaman ku haka suke, musamman a nan Najeriya. Ɗaya daga cikin manya-manyan allan rantsuwanku, Jafaru, gidansu Tijjaniya ake yi. A sha abin da gwamnan ne faɗa gaskiya ne. Kuma ba na mancewa, ina ga Albanin Zaria ai ya faɗa, ya ce ‘yan uwansa Wahabiyawa makiya Annabi suna kallon Salatul Fati nan kamar wani bom ne a cikin riga. Ya ce an ji an ɗaura aure da shi kamar wani abu. Ya ce ko ma da Bible ba Salatul Fati ba ka ɗaura aure yayi. To me damuwanku dan an ɗaura auren ku? Gwamnan Neja ya fito ya ce an ɗaura auren iyayenku da ku, an haife ku da Salatul Fati. To dan mu gane jajayen wuya ne ku, kuna tafiya akan daidai. Matsala ce ba wani na damuwa ba. Ku ce iyayenku shegu ne, ba auren zina suka yi saboda an ɗaura auren ku da Salatul Fati. Kalas, magana ta ƙare. Sai mu dinga kallon ku yayan shegu. Ba shikenan ba? Ba shikenan matsala ta ƙare ba? Amma abin da gwamnan ne ya faɗa, me a ciki? Cewa an ɗaura auren ku da Salatul Fati, shikenan. Sannan magana ta biyu, ana kafarta Shehu Dan Fodiyo, ba kwa yi a kaikaice, sai ku nuna kaman kuna tare da Dan Fodiyo radiyallahu anhu, amma duk abin da Shehu Usmanu yake kai, wallahi ba kwa kai. Rushe shi kuke yi, walakanta shi kuke yi. Kaɗan daga cikin misali, Walan Ma Balagtu, littafin Shehu Usmanu ne ɗan ƙarami. Abubakar Mamudu Gumi shi yayi tarjamar littafin zuwa Hausa, ya fassara shi. Walan Ma Balagtu, abin da yake ciki, kun yadda da Walan Ma Balagtu? Sannan kuma kana ta kumfan baki, Salatul Fati, Salatul Fati ta daje maka. Shehu Usmanu yana yin ta, ya faɗi falalanta, ya yadda da ita. Sai aka zo aka kama ka kana zagin ta, kuma ka ce baka zagin Shehu Usmanu. Ƙarya kuke. Shehu Usmanu yayi gabar, kun yamma. Ba ku da alaka da Shehu Usmanu. Kun fahimci cewa cin abincin ku ne, pipe ɗin da ake sako muku, umbub ɗin da ake sako muku, madadin rayuwanku yana hannun gwamnati da sarakuna. In kun bar Shehu Usmanu, za a datse muku madadi, za ku zamanto cikin talauci da kuncin rayuwa. Sai kuka zaɓi ku rungumi Shehu Usmanu ba dan kun yarda da shi a aqida ba. Ba ku da alaka da Shehu Usmanu radiyallahu anhu arzahu annabi amin. Shehu Usmanu kowa ya sani qadiriyul mashrabi, dan ɗariƙar qadiriyya ne. Kowa ya san Shehu Usmanu ash'ariyul aqidati, ba ash'ari ne a aqidarsa. Yawwa, sannan an san shi ko wannan gashi nan kowa ya sani, abu ne ba ɓoye ba, littattafansa natiqatun bi lisaniha wa maqaliha ala ma kana alayhi shakku, in ji su. Eh, suna nan suna bayyana mazhabin Shehu Usman. To amma me yasa? Saboda kun fahimci in kun rabu da Shehu Usman, da sarakuna za su rabu da ku, gwamnati za su rabu da ku, ko kuma ba ku iya rayuwa ɓaci da gwamnati ba, ba za ku iya rayuwa ba ku handama daga asusun sarakuna ba. Da haka za a je a samu sarkin musulmi ana masa ƙarya, ana mai dubali na rainin hankali. Ku tashi a gurin kuma a ɗaki ku haɗu ku tafa da junanku ku kafarta Shehu Usman. Hada alladhi yahdus. Shi gwamnan ya gane, gwamnan Neja ya fahimci karatun sarai, ya gane karatun, wallahi ya gane, ya gane karatun, ya gano ku yanci da addini.
Ya gano karatun, ya gane karatun. Mugu, wallahi ya gane karatun, wallahi ya gane, wallahi ya gane, wallahi ya gane.